Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Sanarwa, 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 insha Allahu za mu kawo muku a Sheikh shahararren malamin addinin Musulunci nan, wato a Sheikh Munir Adam Koza, wanda insha Allahu Sheikh Munir Adam Koza zai yi sanarwa a game da wani gagarumin karatu na musamman wanda zai gabatar a cikin watan Safar mai albarka insha Allahu. Duba da cewa watan Safar shine wata ne da aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda insha Allahu a albarkacin haka Sheikh Munir Adam Koza zai gabatar da karatu na musamman wanda za a ɗauko littattafai na ɗariƙa Shehu Tijjani a karanta wa al'umma don mutane su gane waye Shehu Tijjani. Shin Shehu Tijjani yaya ya koyar da me ya koyar da almajiransa, me ya koyar a ɗariƙar Tijjaniya? Musamman a wannan lokaci wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci idan aka duba yacce wasu daga cikin Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala a yanzu haka suke fitowa a wasu fejika suna yin wasu karatuttuka, wai suna nuna cewa Shehu Tijjani shirka da kafirci ya koyar da sauransu. Insha Allahu wannan karatu zai zamana zai duk da dai Sheikh Munir Adam Koza ba yi wannan karatu ne don raddi a gare su ba, yayi karatu wannan zai fara wannan karatu ne don ya ƙara jaddadawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya da sauran al'umma waye Shehu Tijjani. Amma insha ba don su ba, amma wannan karatun zai zama kamar raddi ne a gare su a game da maganganun da suke fitowa suke faɗe na ƙarya a tare a game da Shehu Tijjani. Insha Allahu dai ba tare da mun zurfafa magana surutu ba, za mu haɗa ku da Sheikh Munir Adam Koza a ji cikakkiyar wannan sanarwa daga gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsawaita rayuwanmu da lafiya da imani da hankali, ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma yake share fage na watan Rabi'in al'awwal, watan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya cancanta, in ma bai ce ya wajaba ba, da mu tunatar da 'yan uwanmu waɗanda Allah ya wa arzikin samun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cewa mu ƙara godewa Allah, mu jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A shi lamari na samun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu lamari ne da ya wajaba lallai a godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ba ƙaramar ni'ima da baiwa ba ce. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A baya ga haka, diba da munasaba Nake so in sanar da 'yan uwa, ban sani ba ko zan ce in yi musu albishir ko kuma dai kawai in kawai ya zama mujarradin sanarwa cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda, a wannan watan za mu sanya halakat aƙalla dai yadda lokaci ya bayar da sunan tsarabar watan Safar. Abinda wannan tsaraba za ta kunsa shine za mu ɗauki ɗaya daga cikin littattafai da aka rubuta a cikin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma da fiqhun ɗariƙar Tijjaniya, mu karanta mu fassara bakin gwargwado don mu ƙara tunatar da kawunan mu wane ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma daga almasdar al-mawthuq, sannan mu ƙara ilmantar da kawunan mu ɗariƙar nan tamu ta Tijjaniya. Mafi yawa daga cikin muridai mun shagalta da bibiyar labarai ma baina as-sahiha wa da'ifa, ila ma in ce wal mawdu'a. To lokaci yayi da za mu koma zuwa ga almasadir al-mawthuqa don mu ji wane ne Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, mu kuma san ɗariƙar mu ta Tijjaniya a ilmance. To wannan ya sanya insha Allahu ta'ala za mu ɗauki littafin Muniyatul Murid na al'allama Alwaliyu Salih a Sheikh Ahmad a Sheikh Tijjani ibn Bab al-Alawi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan baitota ɗin da ya rubuta a cikin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da fiqhun ɗariƙar Tijjaniya, insha Allahu ta'ala za mu ɗauka muna karantawa muna sharhi bakin gwargwadon abin da muka fahimta. Manufa dai a ciki shine mu ƙara tunatar da kanmu wane ne Shehu Tijjani, mu ƙara tunatar da kanmu ko mu ƙara ilmantar da kanmu ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da wasu hukunce-hukunce da suka rataye mata, a domin mu ƙara zama ala basiratin min amrina. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu taufiƙi cikin abin da muka nufa, kuma ya sanya ya zama abin da zai amfane mu ya amfani 'yan uwanmu a duk inda suke a cikin janabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙo Allah yarda da mu, yarda da ayyukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta zunubanmu, ya gyara kurakuranmu, ya biya bukatunmu zahiri da baɗini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka iyayenmu da malamanmu da shekhananmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu da shekhannan shekhananmu da alkhairi. Allah ya sada su da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka gabace mu Allah ya musu gafara, ya yalwata kabarinsu, ya sanya ya zama rauda min riyadul janna. Waɗanda kuma suka yi saura tsakanin iyaye da malamai da shekhannai, Allah ya tsawaita mana rayuwansu, ya ba mu albarka cikin taron da za mu yi da su, ya ba mu ikon hidimta musu da yi musu biyayya gwargwadon iko, ya kiyaye mu cutar da janabinsu ko takaitawa cikin haƙƙinsu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkansu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A waɗannan halakat insha Allah za su zo muku a dukkan social media handles ɗinmu, tun daga Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da ma wasunsu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna fata Allah ya sanya wannan ya zama hidimarmu a janabin Shehu Tijjani da ɗariƙa shi, kuma Allah ya amsa mana, ya sanya mana shi a cikin diwanin hasanat, kuma Allah ya sanya zukata masu amsar saƙo da kunnuwa masu jin alkhairi su amshi wannan saƙon, su riƙe shi, Su yi koyi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, su yi riko da ɗariƙan shi a bisa tsari domin a samu amfana da zamanonin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wa Shehu Tijjani, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ga dukkan wanda ya anshi ɗariƙar shi, ya yi tamassuki da ita, ya kuma kiyaye adabunta, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahu al-muqarrara mukabidan adabahu al-mu'tabara. To Allah tabaraka wa ta'ala ya mana haka, ba dan mu ba sai dan alhurman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhurman Shehu Tijjani radiyallahu anhu, alhurman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dan uwanku Muhammad al-Munir, Sheikh Adam Koza, afallahu anhu wa latafu bihi, amin, bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
To ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya fito yi wa al'umma ‘yan uwa albishir da wannan karatu na musamman da zai fa gabatar a wannan wata na watan Safar, duba da watan Safar ne aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mai ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan karatu zai zama kamar raddi ne zuwa ga wa'annan masu daga cikin malaman Wahabiya Izala da a yanzu haka suna kan yin wasu karatuttuka wai dan su nuna duniya cewa wai Shehu Tijjani fa ba abin da ya koyar sai kafirci da shirka. Wanda insha Allahu ‘yan uwa ku bibiye mu, insha Allahu a wannan tasha mai albarka za mu kawo muku wannan karatuttuka wanda Sheikh Munir Adam Koza zai gabatar don ‘yan uwa su gane, su ƙara tabbatar da waye Shehu Tijjani da irin abubuwan da Shehu Tijjani ya koyar a ɗariƙar Tijjaniya da su dai sauransu, insha Allahu, don bayyana wa duniya gaskiyar lamari. A kasance dai a wannan tasha mai albarka, insha Allah za mu kawo muku wa'annan karatuttuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.